Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko 'yan ƙasar Nijar sun fito sun ƙaryata Aisha Humaira a kan maganganun da ta fito ta faɗa a kan kuɗaɗen da aka ba su a ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar sun tona asiri. Haka zalika sun bayyana cewa Adam A. Zango shi ne mai gaskiya, domin kuwa an ba wa Rarara waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Inda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, Adam A. Zango ya fito ya bayyana cewa ya yi yawo da Rarara a ƙasar Nijar. An ɗauki maƙudan kuɗaɗe an bashi, amma ya ɗauki wata 300,000 ko 200,000 ya bashi, hakan bai mai daɗi ba. Sai dai kuma ya fito ya bayyana irin maƙudan kuɗaɗen da aka bashi. Ita kuma a yanzu haka Aisha Humaira ta fito ta ƙaryata Adam A. Zango akan cewa ba a bada waɗannan kuɗaɗen ba. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suka fito suka tona asiri, suka ce maganar Adam A. Zango gaskiya ce, an ba da waɗannan kuɗaɗen. Inda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, mutanen ƙasar Nijar sun fito sun yi ca a kan maganar da Aisha Humaira ta yi na cewa Adam A. Zango ƙarya yake yi, ba a bada waɗannan kuɗaɗen ba a yawon kamfen ɗin da suka je a Nijar. Inda a yanzu haka 'yan Nijar ɗin sun fito sun gaskata maganar cewa Adam A. Zango gaskiya ya fito ya faɗa, kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyon zan yi tsokaci ne akan maganar da uwa Malama Aisha Umaira ta yi. Malama Aisha Umaira, with all the respect, ni kaina yana ganin mutuncinki, kina daga cikin matan da zan cewa na Kannywood waɗanda mu muke kyauta ma zato. Abinda matsalolin ki da ke da su tsakanin ki da waɗansu mutane, wannan ɗan adam bai rasa makiya da sauransu. Amma mu muna magana ne akan lokacin campaign, lokacin da su Daushe da ku da su Adam Zango kun fi ku 150 kamar yadda kika gayi. Mutum 150 ɗin nan, ba na tunanin cewa Rarara, tunda ba gwamnati ba ne ba, zai ɗauka ko da 500,000 biyar. Shi Adam Zango ya ce an bashi 700,000 ko? To sarwan su wanga mina nake ce mishi su mina ce mishi sarwan abokan aikin ku, akalla a ce kowa an bashi 200,000. Akalla kuɗin da za a kashe sun fi miliyan 50 a naira kawai. So ba na tunanin cewa Rarara yana da interest a Niger ta gyaru ko kwat ta gyaru da zai sa kuɗin shi don saboda wurin yin campaign akan wata gwamnati. Zan saka waɗansu fotunoni a yanzu inda za ki gani. Ke kina muna magana ne a June 2023, mu kuma da muna magana ne a lokacin campaign 2020, 2020, wait, 2020, 2020, lokacin da aka yi zaben shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Mu 'yan ƙasar Nijar, ku fahimta, ba abun da aka baku ne yake muna ciwo ba. Inda an yi ma 'yan ƙasa kwatankwacin rabin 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 abun da muke tunanin koko muke zato koko muke zargin an baku, wallahi baya yi muna matsala. Amma ƙasa a irin ƙasar Niger wadda ruwan sha sun yi wuya a ƙauyuka, yara babu karatu, makarantun ne cikin zana suke, likitoci babu, a asibitoci babu magani, ma'aikacin ne biya ma Ba a biyan su albashi na ƙwarai. Mu zaka mu ga ana badakala da irin waɗannan kuɗin. Ke in kun fito kun ƙaryata shi, Naziru ba zai taɓa fitowa ya ƙaryata ba, domin Naziru ne zai ɗaga motar miliyon 120 ya ce a Nijar aka bashi ita. To ni dai ban san wani ɗan kasuwar da yake da wannan zuciya ba ta ɗaukan motar miliyon 120 a Nijar ya ba mutum cikin dukiyar shi tashi ta kanshi, in ba ɗan siyasa ba. Akalla ba ƙasar ba, cikin fati guda Naziru ya yi ma mutum uku waƙa. Ya yi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum waƙa. Ya yi ma Ibu Karage waƙa, ya yi ma Idi Masta waƙa, kuma duk 'yan fati guda. Akalla ba ƙasar ba, kowace waƙa na tabbatar da tafi ƙarfin miliyon 100. Kenan in za mu yi magana, mu ku fito ku yi muna magana about 2022 muke magana, ba bayan kun zo kun yi abin da kuke ba, bayan shekara 3 kuka dawo shugaban ƙasa karɓe ku da sauransu. Lokacin da shugaban ƙasa karɓe ku, mutane sun zaka sun ta suka. Ni ban yi suka ba. Kun kai ne, su shugabannin sun ga kun kai ne suka karɓe ku. Wannan duk ba matsala ba ce ba ni a nawa tunanin. Amma shi wancan mai alhikima yake kowa ne, ban ga bidiyon shi ban yadda na ga mutane na mishi radi. Ya fito ya ce miliyan 5, wancan ya fito ya ce miliyan 10. Kuma miliyan 10 da kike zance a kan ziyara ne kuka tafi aka ɗauki miliyan 10 aka baku, ba ku yi aikin komi ba, aka ce ku sha mai. Na san haka za a cewa wata ƙuduri ne, wata buƙatar ku ce ta kai ku bayan kuna ganin kun kafa gwamnati, kun yo bibiya, yanzu kun zaka kun kawo ƙudurinku cikin ƙasar da ba taku ba, kuna son a yi muku wani abu wanda ina kyautata zaton ba abun da zai gyara talakawan Nijar ba ne ba, interest ɗin shi Rararan ne da ku ya kawo ku a Nijar. Kuma I'm sorry to say, Adam Zango da kuke nan kuna ta zagi da sauransu, Adam Zango mutum ne wanda in aka ɓata mishi rai gaskiya ce zalla yake gayi a cikin shi. Kuma ke in baki fito kika yi wannan maganan ba, sai mu ce a baki ma Rarara adalci ba, dan yadda kuke da Rarara close to him, yadda yake ɗaukan motoci da sauransu yana baku ba tare da kun mishi aiki kun ba, a nawa tunanin dole ku fito ku kare shi. Don ko saboda ko ni ne nake da mai gida wanda zai ɗaukan mota ta almost 10 to 20 something million ya bani, ban mishi aikin komi ba, ai dole in fito in kare wannan mutumin. Amma muna da hankali, we are going to school, mun tai makaranta, mun shiga duniya. Motocin da ake ta kyauta da su, mun ga yadda ake wahala ana buga su, ana kera su, ana saida su da dai sauransu. Amma ni ba na kyautata zaton cewa ɗan siyasa zai ɗauka miliyan 10 a ziyara kawai kuma kai mishi aiki ya ki biyan ka. Baki da baki ne. Na yi magana da wani cikin manyan mawaƙan Nijar shekaran jiya da ni wancan bidiyo kire na ce mini, "Habibu, wa'annan kuɗin an ba da su, amma ba Bazoum ya ba da su ba." Lokacin da Rarara ya yi jinga ya ce za a bashi wannan kuɗi, ni fa yadda mutum ya gaya mini, ƙarya ta maraka ce na suke ta sai wurin uwarta. In aka ƙure ni san kawo wanda ya gaya mini, ya ce da shi da Rararan, no, da shi da waɗansu manyan mutane, da kin mawaƙan Albishir, mawaƙan Albishir kowa san su a Niger, ya ce sun zamna da Bazoum suka gaya mishi. Bazoum ya ce shi baya goyon bayan a ba Rarara waɗannan kuɗin, mawaƙan shi cikin gida sun shi. Shi Bazoum paske mu duk abin da za mu yi muna kwatanta adalci, mu ga abin da mun ka sani, iya abin da mun ka sani mu tsaya a nan. Kaga adalcin da za mu yi, sai mu ce ba Bazoum din ba ne ya ba da kuɗi, amma yan fatin shi ne. To yan fatin shi dan sun baku miliyan 180, waɗanda suka saci kuɗi sun yi miliyan 100,000. Bashin da suka sa ƙasar mu miliyan 500,000. Yau dan sun baku miliyan 80 cikin waɗannan kuɗin, mi ne abun da hankali baya ɗauka? Mutum guda ya saci miliyan so dubu, dan ya hidda miliyan 10 ko miliyan 20 sun hada da wani miliyan 80 80 ko 50 50 sun bawa Rarara, shine za su ji shi a jikinsu. Mu mun san 'yan siyasan mu, mu a tare da su, su suka haife mu, mu muka ga abun da suke lokacin siyasa. Balantana waɗanga da suka yi shekara 10 suna da kujera. Mutum an bashi wani ministry, an yi badakala kuɗi a ministirin nan cikin shekara 10 ta biliyon 10 ko biliyon 20. Zaɓe ya tashi kuma ya tabbatar da in aka kada su a wannan lokacin za a bincike a kama su da sauransu. To dan Allah, dan ya hidda miliyon 180 ya ba da cikin biliyon 10, Menene zai shi a jikin shi? Haba jama'a, mu yi ma kanmu adalci. Allah ya samu dace. Salamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan ɗan ƙasar Nijar ɗin ya fito ya bayyana gaskiya akan maganganun kuɗin da aka ba wa Rarara a ƙasar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun yarda da maganar Aisha Humaira a lokacin da ta fito ta yi bidiyon, amma da jin maganar wannan ɗan Nijar ɗin sun gaskata cewa maganar Adam A. Zango ta zamto gaskiya, an ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Inda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika kuma duk wanda zai fito ya tsokaci yana kare Adam A. Zango ne, kuma yana ba shi gaskiya a kan maganar. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rikicin. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.